In ji Dr. Jasim Al-Mutawwa, hafizahullahu ta'ala, wo duniyan da muke ciki na yau yana tafiya kan ababa guda uku, wanda masu ƙarfi suke son su doki su lalatar da addini da kuma mujtama baki ɗaya. Na farko, da'iratul ilhad, a gina hankalin mutum mai fahimci ba Allah. Na biyu, da'iratul shuzuz wal alaqatul mithliyya, a bar mutum ya auri namiji, ya auri dan wanshi namiji, mace kuma ta auri yar wanta mace, luwati kenan, Allah kiyaye. Sa'annan na uku, taqninil hashish, a halaltar da giya da kuma wiwi. To wanga ababa guda uku, wa idan ba kiyaye su ba, nan ga zuwa shekara 20 shi zai lalatar da al'ummar musulmai baki ɗaya, Allah kiyaye. Amma ya wani hanya ne mafita? Ya za yi mutum ya fidda kanshi cikin wanga hali? Shine na farko, karantar da tauhidi. A karantar da tauhidi, a bar mutum mai fahimci girman Allah, wane ne Allah, Allah na kallon mutum kowane lokaci. Mutum mai fahimci cewa bautan da yake yi yana yi don Allah ne, ba don kowa ba. Sa'an nan na biyu kuma, a karantar da Alkur'ani kamar manhaj. A karantar da Alkur'ani kamar shine asalin abin da mutum zai gina rayuwar shi a kai. Sa'an nan na uku, a karantar da sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba yi haka ba, nan ga zuwa shekara 20 za a samu matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana cikin hadisi: "Taraktu lakum ma in tamassaktum bihi ma lan tadullu abada." Na bar muku ababa guda biyu wanda in kun riƙe su ba za ku taba bacewa ba da yardan Allah. Ce kitabullah wa sunnati, shine Alqur'ani sa'annan kuma da sunnana. Inda an kiyaye wanga ababa guda biyu, da samu mafita. Allah ka samu mutu muna masu farin ciki.